Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. A yau a cikin shirin namu na Mu Leƙa Mu Gani muna da baƙo ne, ko da ke ba baƙo ba ne, an saba ganin fuskarsa, ba kuma a nan Salinga TV ba, a sauran kafafen yaɗa labarai na gida da kuma wanda ake kallon su a yanar gizo irin namu kenan. A wannan ba kowa ba ne illa Alhaji Muhammad Dan Auta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, ya gari, ya aiki?
Lafiya lau, barka da shigowa.
Masha Allah.
A Ɗan Auta, mun sha zantawa da kai a wannan gida namu na Salinga TV dangane da inkarin yadda malamai suke shiga siyasa, wanda yake kai a tunaninka bai kamata a ce malami ya raba kafa ba, yana malanta kuma yana harkar siyasa da makamantansu, domin kai a ganinka yana rage musu kima da daraja a idon mutane, domin yanayin yadda siyasan yake, to bai kamata a ce kuma malamai suna shigowa ba. Don ka sha cewa idan malami zai yi siyasa, to ya shigo ya yi siyasa, ya ajiye rigar malantar a can. Idan kuma zai yi malantar ne, to ya rabu da siyasar, ya je can ya yi malantarsa. Ka sha faɗan wannan magana. To sai ga wani bidiyo wanda Sheikh Kabiru Gombe ya fito ƙarara yana gaya ma mutane cewa su fa suna cikin fa wannan harka dumu-dumu, duk da bai ce muna cikin siyasa ba, amma maganganun shi ya nuna cewa suna ciki. Duk mai hankali ya fahimci haka. Ha a ƙarshe ma yana cewa idan shugaba na Izala ya ce jama'a ku zaɓi wane, to alhamdulillahi za a zo a zaɓe shi. Masu kallo, kafin Ɗan Auta ya ce wani abu, bari mu ɗan kawo kaɗan daga cikin bidiyon Sheikh Kabiru Gombe mu ji me yake cewa.
Yake in gobe shugabanmu na ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce ga umarni, ku je ku zaɓi wane, zai yi biyayya, zai ansa kamar yadda ya yi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara, ku haska mana saboda matsiyata su ga menene yake faruwa. Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Kun yi mubaya ko ba ku yi mubaya ba? Za ku yi biyayya ko ba za ku yi biyayya ba? Kai, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu kira ku ku zaɓi mutum da ku saurara. Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu ce ku zaɓi ɗan siyasa don ya ba mu duniya ba. Idan akwai wanda ya san naira nawa Buhari ya ba mu muka ce a zaɓe shi, ya rufa mana asiri bai bayyana wa duniya ba, Allah ya tsine masa albarka. Naira nawa ya ba mu? Ba mu san inda ake raba kuɗin ba? Mun je. Me yasa muka zaɓa? Iya fahimtar ku kenan, shugabannin mu sun kira mu. Dama ana da haushin Izala. An rasa yadda za a yi a martani sai yanzu. To me kuke tsammani? Kuna jin wannan zai hana idan za a yi zaɓe mu kira 'yan Izala su zaɓe mutumin kirki? Kuna jin wannan shi zai hana? Shi wannan mai zagi a social media, dama shi muka kira muka ce ya zaɓe a wancan lokacin? Suwa muka kira? Suwa ne 'yan Izala? Suwa muka kira? Ba ku ne muka kira ba? Kun ansa ko ba ku ansa ba?
Alhamdulillahi, ni na ji, kai ka ji, ɗimbin mutane da suke kallon mu sun ji, waɗansu ma dama sun jin, amma wani lokaci jin farko ba a fahimtar wani abu kamar aka ƙara sauraren jin, musamman ma in kuma sharhi ya biyo baya. Ɗan Auta, malamai waɗansu suna ganin bai dace ba malami ya shiga harkar siyasa irin ma ta Najeriya. Menene ra'ayinka?
To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Malam Salisu, Wannan ba batun ra'ayi ba ne.
Na'am. To.
Ra'ayi ma gaba ɗaya ka ajiye shi, domin mun zo layi ne na addinin Musulunci.
To.
Ko a wanne bagire akwai harka ta addini, addini ya kewaye komai. Babu inda babu shari'a a ciki. Hatta bayan gida in zaka zaga, shine yafi komai muni da ƙazanta. Amma akwai yadda shari'a ta tsara kai.
Masha Allah.
Agitation da muke yi shine duk duniya ba wanda Allah ya karrama, ya ɗaukaka, ya bashi baiwa irin wanda ya bashi Alƙur'ani. Ya bashi komai.
Babu shakka.
To idan har baka wadatu da wannan ba, sannan baka tsaya ka kalli abubuwan da Alƙur'anin ya zo maka da shi har yake nuna maka duniyan ma wulaƙantacciya ba ce, sai ka rufe ido. A ciki ne muka samu baltu usulul hayatar duniya muna kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana hadisai da yawa su waye malamai, musamman a hadisi guda ɗaya, tunda ba dogon lokaci muke da shi ba, cewa al ulama'u umana ur rusula ma lam yudakilu dunya wa yakalu sultana. Me ake nufi da wannan? Aje a tambayi malaman, za su ba ku fassara. Abun da muke magana a nan mafi ciwo shine ƙananan malamai ba su fahimci ma me mulki ba.
To.
Shugaba ba su fahimta ba, dan da sun fahimta. Abin da yasa kuma na ce ƙananan malamai, to kar a ɗauka wai ƙananan malamai, ni ba ma na cikin layin malamai, dan ni almajiri ne ƙolo mai ɗan ƙoƙo.
Yawwa, dama shi nake so kai mana tafsirin sa.
Akwai waɗanda suka koyar da mu, amma daga cikinsu akwai wadatattun malamai da suka wadatu da abin da Allah ya ba su. A mulki Allah baya kuskure, man Salisu. Duniya Allah ya halicce ta sai ya sa mutane huɗu suka mulke ta.
To.
Biyu ba musulmai ba, biyu musulmai. A musulmai akwai a cikin musulmai waɗanda suka mulki duniya akwai Annabi Sulaimana, akwai Annabi Zulƙarnaini. Wanda Annabi Sulaiman shine na ƙarshen mulkin duniya, wanda saboda a nuna mu'jiza da cewa shi shugaba ne na duniya, duk halittar duniya yana jin yarensa.
Na'am.
A waɗanda ba musulmai ba sai aka kawo akwai Shaddadu ɗan Ada, akwai Sarki Lamarudu, su ma duniya suka mulka. Shin kuskure ne wannan? To abin da yasa na ce ƙananan malamai ba su fahimci menene mulki ko shugabanci ba, ba ruwan mulki da sallar ka in ba za ka yi adalci ba. Ba ruwan mulki da kafircinka idan har za ka yi adalci. Saboda haka adalci ake nema a gurin shugaba, ba wai sunanka Abdullahi ko Garba ko Abubakar ko Muhammad ba. A'a, da Jacob da Prince da Gabriel in sun za su yi adalci mutane. Ma Salisu, bari in tambaye ka wani abu kuma in gaya wa masu sauraro cewa a lokacin da Jonathan ke mulki, ba a taɓa shugaban ƙasar da ainihin waɗanda suke karatun allo suka amfana kamar lokacinsa ba. Dan ya yi makarantun tsangaya kusan guda 60 da wani abu. Shi musulmi ne, amma ya kirmama, ya karrama, ya kambama, ya taimaka, ya gyara sashin karatun Alkur'ani. Domin a lokacin ana kuka ne da harkar barace-barace. Aka yi musu uniform, aka tanazar musu, akwai inda abincinsu da komai ake dafa musu na karatu. Yau an wayi gari a wannan mulkin wanda ake kira Muhammadu ba ruwan shi da wannan gefen. Har akwai gwamnoni da suka yi ta dinga karafkiya, suna carafke da 'ya'yan mutane ran suka fito neman karatun Alkur'ani. Su ɗebe su je su jefar da su kan gada, a zo da daddare a buga musu tiya kaza, kwashe su a je a watsas a wani wuri. Wannan fa masu yin wannan su sunansu Muhammadu da Garba da Abubakar da Salisu.
Misali.
Misali, ba kai ba amma Salisu.
Eh, misali.
Waɗancan kuma waɗanda suka yi wannan aikin ba ruwansu ma da Alƙur'ani, amma sai suka kyautata. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wancan lokacin dai da wanda ba musulmi ke mulki ba, an miƙo tayin zare tallafin aikin hajji. Aikin hajji. Ya ce ba zai yi ba, kuna so musulmai su ce na nuna musu. Wannan karan da Muhammadu ke yi an zare, wanda a taƙaice ana nuna maka ba a san ka je kai aikin hajji ne. Da yanzu kana da naira miliyan 1 ba za ka nufi ma'aikata alhazai ka ce kana so ka tafi aikin hajji ba. Domin hana aikin hajji ta hanya da yawa ne, dama Annabi ya gaya mana mu je tun kafin a hana mu. Kaga kenan da malamai sun fahimci cewa ba abu uku, man Salisu, in ka zo min da su zan yaƙe ka. Siyasar ɓangaranci, siyasar addini, siyasar ƙabilanci. Ko kai waye in ka zo min da ita zan yaƙe ka, domin wannan siyasar da muke ciki ba ruwanta da wannan.
To.
Wannan siyasar tana neman ƙuri'ar wanda ko da ma daga ina yake, kowanne irin harshe, kowanne irin addini, kowanne irin abu kake, ko daga wanne irin yake, in matuƙar kai ɗan Najeriya ne, in na fito takara yau a wannan ofis ɗin naka a ce ita ce Najeriya, ina buƙatar ƙuri'ar kowa. Abin mamaki sai ga malami ya ce su ‘yan kaza, ya kira sunan wata ƙungiya wanda ba ita na zo in yi against ba, ina against ne general malamai waɗanda suke sun nuna mana su duniya suke so. To shi sa tunda sun barranta da wancan muƙamin da Allah ya ba su, sun barranta da wancan shaidar da Annabi Muhammadu ya ba su, to mu ma za mu barranta da su.
To.
Kuma su idan Takamar su faɗar gaskiya ne suke tunanin ita suke faɗa. To mu mun san ba gaskiya suke faɗa, domin gaskiya ƙwaya ɗaya ce kuma ba a kauce mata. Matuƙar a wannan lokacin a yanzu har za a samu malami ya hau mumbari ya busa ya sake gyara wannan dai gwamnatin da muke ciki, billahi la ilaha illallah, ko ban san A ba, ko ban san C ba, ko ban san alu an baki ba, na san ba daidai ba ne, kuma na san ba yana yi don Allah don Allah ya biya shi lada ba ne. Akwai zargi da yawa, zarge-zarge akan irin waɗannan malaman. Malami, abin da yasa nake ikirari ko nake togaciya da cewa bai kamata ya shiga cikin harkar siyasa ba, na ce maka Allah ya wadata shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya karrama shi, Allah ya bashi duk abin da ake nema na duniya. To mai neman duniya ya zo gurin shi, in ya zo gurin shi kuma ya bashi shawara, ya mai magana ta gaskiya. Amma a yau an wayi gari irin waɗannan malaman ba ofisin da ba sa zuwa. Yadda ka san kai a matsayin ka na ɗan kwangila, ɗan jarida, zaka je ka ce kana neman aiki a maka, ai kana son kai kaza kaza, kai kana ma da sana'ar, domin aikin ka ne ka je ka nemo labarai ka nuna mutane. Su babu wannan.
To akila ko suna zuwa su yi ma masu ofisoshin da nasihohi su ji tsoron Allah.
Ai duk inda suka yi nasiha, na yi magana suka ji, ni bin su na yi ofis. Duk wanda nake against ofis ɗinsa na je. Duk wanda kaga ina magana a kansa ban je ofis ɗinsa ba, kuma na gaya mai gaskiya kuma ta shiga kunnensa. Su zauna a yanda suke. Ana maganar a biyo ka ne domin kai ya kamata a biyo, ba kai ne za ka bi ba. Kai ka wuce ka tashi ka bi. Ai akwai malaman kirki. Akwai malami ma, Salisu, ina tabbatar ma da siminti aka ce za a shafa mai a ɗakin shi, ya ce bai so, baya so. Tabarma ɗan shi ya siyo mai ta leda ko kafe da ce me zai da ita? Yana son ya shigaltu da duniya ne, baya buƙata. A duniya sujunul mumini na kurkuku ce ta muminai. Sai a ce malamai da ake tunanin su ake neman zuhudu a wurin su, gudun duniya, su ake neman su kalli daudar duniya ta zama datti, amma su ne suka ɗauki idan suka ɗora akan daular duniya. Yau akwai malaman da sun fi ka son su hau mota bulletproof. Yau akwai malaman da suke sun fi ka son su gina mansion. Yau akwai malaman da suke son su in suka sa riga kar su wanke, gobe su sake maimaitawa. Shin irin waɗannan malaman da Annabi ya mana nuni ne? Shin irin waɗannan malaman da suka gode ma Allah akan ni'imar da ya musu ne? To yasa muke against. Ba mu ci a ƙarshe ba. A in kana so kai siyasar, amma cire rigan malantar, shigo harkar siyasar. A cikin harkar siyasa ana murza da kai, in kaga abin da ba dai sai ka faɗi gaskiya. Shikenan sai mu ce to malantar ka ta yi amfani. Ai Bil'amu ɗan Ba'ura ma malam ne, amma me aka zamar da shi?
Masu kallon mu, bari mu je mu sake kallon wannan bidiyo na wani malami wanda ban sani ba ko ra'ayinsu na ga ya so ya zo ɗaya ne da ainihin bakon namu na yau, wato Malam Muhammadu Dan Auta. Shi wancan malami yana ganin kamar cewa a inda mutum zai tsaya a malanta, to gara ya tsaya a malanta. Amma dai bari mu ji malam yake cewa.
Experience ɗinsa menene, gwanintansa? Saboda abin da za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai feɗe ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai riƙe amanansu, waye ya san, kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-qawiyyu amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya haɗa wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mutu addini ba, siffa ko aka tambaya na
ba aka haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala hazain al-ardi inni hafizun alimun. Abin da ake nema kenan, wannan su ne sifofi. Saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin Musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganar mu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama mai da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa. So da a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba.
Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Najeriya da sauran sassan duniya suna ƙara nuna mun ci gaba da dawwama.
A ɗan auta, ka ji abin da Malam Sheikh Bakari Makari yake faɗa, babban imam na ainihin Central Mosque Abuja.
Na'am. Na'am.
Me za ka ci daga bayanin shi?
Wato ita gaskiya ai cewa ma aka yi ɓatacciyar dabban mumini ce, ko ba a hannun wannan shehin na ji wannan gaskiyar ba, dole in kama in riƙe. Domin abin da muke magana ba suna ba ne shugabanci, ba jinsi ba ne shugabanci, ba a'a, addinin Musulunci shi ya tsara shugabancin, an yadda. To amma kai da kake so ka gyara wani shugaba kuma a matsayin ka na malami, ya zama wannan abun da ake kira akalu biddini, domin gyaran da kake ba zai gyaru ba. Na gaya ma, ko da ban yi karatu ba, in na ga abin da wani malami ke faɗa akan wannan gwamnatin, ni na san ba daidai ba ne, ni na san son duniya ne.
To amma kuma gashi ana cewa gwamnatin tana ƙoƙari, tana jin tausayin mutane, ta ba da kuɗi a yi noma, ta ba da, ta ba da, ta yi kaza kaza kaza, na wuta.
Ni na san son
Amma kuma duk da haka, anya babu siyasa a cikin lamarin?
Man Salisu, idan gwamnati za ta wadata duk duniyan mutanen Najeriya, kowa ta je gidan shi ta cika shi da kuɗi, amma kuma za ta yadda a salwantar da rai, rugujajjiya ce, rusasshiya ce, kawai ba zai yiwu ta gyaru ba. Domin principle na abun da i kawo gwamnati shine ta tare dukiya da rayuwar al'umma. To bari ta raba dukiyar, sai ta sake kashe, sai ta sa kuma sai ta yi sakaci, tun ba za mu ce ta kashe ba, amma ta yi sakaci a kashe rai. An kashe ɗaya, an kashe biyu, an kashe 100, an kashe 1000. A wannan gwamnatin babu wani abun da yake nuna maka cewa an yi yunkurin daƙile wannan abun, kullum abun gaba yake ci kamar wutar
To amma kowace gwamnati, in za mu duba, in za mu yi mata adalci, tana da irin ƙalubale da take fuskanta. Gwamnati da ta gabata bama bamai ake yi, yanzu kuma kaga tun da wannan gwamnati ta babu wannan bama bamai din, sai dai kuma nau'i daban. Za mu iya cewa kenan kowane gwamnati tana fuskantar ƙalubale.
Ita ƙalubalen da ta fuskanta na bama banai, naji da kace gwamnatin baya. A irin wannan yanayin rayuwar ko mutanen suke ciki?
Wani irin rayuwa?
Kuncin talauci da masifar rashin kuɗi da tsadar kayayyaki da kuma kashe ran da da a wannan bom ɗin jihohi ne ɗaya, biyu, uku ake ɗan samu nan da can. Yau a arewa kakaf, kai ba arewa ba, ta tafi North East, ta tafi South South, ta tafi South West, ta tafi South East, wanda da su labarin abin suke ji na wannan kisan da satar da waye. Me zai ma sa ka haɗa? Mu zo mai ƙididdiga, a lokacin bom mutum nawa aka kashe a Najeriya? Yau kai a wata 3 kacal an biya mutanen da suka mutu a lokacin bom a wannan gwamnatin, a wata 3 kawai, kwana 90. Saboda an kashe 100, an kashe 200, an kashe 140, an kashe, akwai waɗanda yanka su aka yi kamar doyar fate, akwai waɗanda cunna musu wuta aka yi a cikin mota, akwai waɗanda kawai sun dawo hanya aka tare aka kashe ba dalili. Malam Salisu, ba za yiwu ka kwatanta wannan gwamnatin da gwamnatin
Amma wasu suna ganin kamar kila akwai sa hannun wancan korarren gwamnati misali a cikin wannan abu.
Shikenan. Shikenan.
Misali.
Shikenan, ka bada ansa, wannan ba gwamnati kenan. In har akwai wani da zai shigo cikin gwamnati na ya ta'annati ko ya barna, kuma in ƙyale shi in sa mai ido, a to ai bana gwamnati. Ai gwamnati siffar Allah, Allah ya ara mata. Ba a wasa da Allah ko haka ba a wasa da gwamnati. Baka isa ba ne in ina gwamnati ka zo ka ciran mutane ka tafi. Yanzu ba fira ake da wanda ake cewa wai shi gogarma ne ma, wai har ya kai wani limit na sai ya haraji fa yake sawa a wani yanki ya je ya karɓa a matsayin shi da ɗan ta'adda. Ina gwamnati? So saboda haka ai in ma ka ce wai akwai wani sa hannu, wai sa hannun wa? Ai doka ko ta bature da aka yi constitution ta fi ƙarfin kawa, ballantana dokar da ta ce ka mutunta rai, ka kare rai, ka inganta rayuwa. Duk ka share wani. Akwai lokacin da ana kashe mutane a wani guri, shugaban ƙasar nan ya taka jirgi ya tafi wani guri na yanka kek happy birthday. Shin wannan shugabanci ne? Bari, akwai shugaban da baya kallon gabas ma.
Kila ya tura wakili.
Kowa itura bai wadatu ba a gurin Allah, wakilci za a yi masa. In za a yi hisabi a gaban Allah, wakili zai ƙwace sa? Ana wakiltar mutum a lokacin da aka zo hisabi ne? Nauyin da ya rataya wuyansa ya rataya akan wakilinsa ne, dan aike ko ya tura ko kuma kyautatawa. A Najeriya, kai duk duniya, kasuwanci shi ke tafiyar da kashi 95% na rayuwar al'umma. Yau ka tambayi 'yan kasuwar da ke Najeriya, daɗi suke ji? Polisin da aka zo musu ya yi masa daidai? Nan jihar Kaduna ina da kamfanonin da na sani sun fi 30 sun tashi.
Saboda polisin da aka takura musu, ba su iya affording abin da suke yi.
Kila ko ana so a inganta su ne su tafi a zamanance.
Ana so a karya dai yan garin. Ana so a karya dai yan garin. Allah bai yi mu ɗaya ba, ba wanda isa ya daidaita mu. Allah bai yi mu ɗaya ba. In kai kana jarin 10,000, wani ₦100 ne jarinsa, wani yana da miliyan. Don me zaka zo ka ce sai sun zo irin wannan ofis ɗin naka sun yi sana'a? Wani har ya koma ga Allah ba zai mallaki rumfa ba, har ya koma ga Allah, kuma ɗan kasuwa ne, kuma yana ci abinci, yana da iyali. To sai ka ce sai ka daidaita shi da mai plaza. Ta wanne yanayi haka Allah yi mu? So shi za ce maka kusan in ce ma ba gwamnatin ne, domin me? Da ita gwamnatin da masu taimakon gwamnatin da masu magana kan gwamnatin, gaba ɗayansu duniya suke kallo. Su sun samu lokacin da za su ci su more, amma ba sa kallon baya. Dole in ka kalli gaba, kalli baya.
To yanzu ɗan a ƙarshe, wani kira kake da shi ga malamai, musamman ma waɗanda ake ta gwagwarmaya da su, ana ganin kamar sun shiga ainihin harkar siyasa dumu-dumu?
Ai kira na yayi kaɗan, tunda Allah ne ya kira su suka ƙi. Saboda ni kira na yayi kaɗan, ni abin da nake kira su zo kawai mai siyasa.
Allah ma ya kira su.
Ƙwarai da gaske.
To me Allah ya ce musu da ya kira su?
A ƙwarai da gaske. Ai da aka ce maka malamai dangin ko kuma magada annabawa, haka ba ka ce? To ka gaji annabi, kana isar da saƙon annabi, ballik anni walau aya, in ji annabin. Allah ya ce fazakir inna zikira tanfa'ul mu'minina. A wani guri aka ce fazakir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaidir. Kana da wannan aikin, sai ka dawo kana aikin wani, wai shi wai dan kaza, dan jam'iyya kaza, ko dan shugaba kaza, ko kana wancan aikin.
To amma To amma ka san an ce malamai su shari'a suke yi ko?
Me amfanin ka?
To yanzu suka duba suka ga eh, wane yana ganin ya siffanta da shari'a, ina ganin ai ba laifi ba ne za su ce.
Na gode maka ma Salisu. To duk mai neman shari'a tafiya yake neman ta. Shi yasa ma aka samu almuhajir. Almuhajir. Menene yasa aka samu almuhajir? Ɗauro kayan ka zaka yi daga gari kaza ka tafi gari kaza, ka tafi neman ilimi. A nan ka tafi neman shari'a. Sai kuma kai ka ɗauri ka riga da sitati, ka ja mota ka tafi ofis mai AC, wa za ka je ka shirya a wurin?
Shugaba. Ya mishi wa'azi, mai nasiha.
Sun taɓa. Ana taɓa tambaya shi wannan malamin, nace yana tafiya da irin wane da wane da wane da wane gurin waɗannan mutanen. Akwai ƙasar ɗin da na yi ai. Nace ka taɓa tafiya da irin wane da wane da wane, domin su suna faɗar gaske a inda suke. Kaga tunda suna faɗe a inda suke, saƙon na zuwa, in sun zo gaban ka ma za su gaya ma. Su ba za su iya ba, domin suna neman wani abu ne. Ai na faɗa, compensating ɗinsu ake yi. Abin da yasa ni ce compensating ɗinsu ake yi a wannan hayagagar da suke yi, ai har gashi nan wani kullun ya mallaki idansa, kuka ya iya. Akan irin wannan mumbar aka jawo shi aka bashi minista. Yanzu in zai maka kukan, sai ya maka kukan mara tushe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya mallaki idanunsa, idaniyarsa, duk sanda ya ga dama ya zubar da hawa, to munafiki ne, in ji Annabi, ba ni ba. Saboda haka malami ba ruwan shi ne Alhaji da harkar da ta shafi duniya. In dai ya cika malami mai tsantseni, mai zuhudu. Na gani a nan, Allah ya ji kan Shek Abubakar Mahmud Gumi.
Amin.
Kuɗi za a zo da shi, zakka ce, kyauta ne, a nan gurin zai koya rabas ko ce a ɗauka a tafi da shi.
Ba wannan Wata baiwa ce daban, ba kowane Allah yake.
Ba malami ba ne. Ai ka ji baiwar da ya bashi Alƙur'ani, ai ka ji baiwar da ya karantu, ai ka ji baiwar da ya nuna cewa duniyar ba kamai ba ce, la'ananniya ce ma, in ji Allah ya yi ta kuma. To shi sai ya gaya maka a ciki, mu da ake kallon malaman sai aka tsame aka ce akwai bal tu'suruna al-hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Shi ina suka ajiye wannan ayar? Ko ba su yarda da ita ba ne? Ko ba su yarda lahirar tafi duniyar ba ne? Ko ba su yarda cewa ita duniyar mata'un qalilun ba ne, in ji Allah da ya faɗa.
Amma kar ka manta fa, sukan kawo ayoyi, in ma hadisan ne su ma sukan kawo wanda yake ba su dama su ce a zaɓi wanda suka ga ya dace.
A'a, ai su an taɓa samun wani lokaci a jihar Kaduna aka faɗi wata magana wacce ba ta da tushe, ba ta da asani. Bar ma in fito da maganar. Wani da ya ɗauki deputy gwamna, sai aka ce ɗan gidan wane ne wanda mai kaza mai kaza, alhali yaran su kai ba kowa ba ne. Isa Ashiru a jam'iyyar PDP, ba wani boyewa ba ne, ya ɗauki wani mutum da ake so ya mishi deputy gwamna, sai aka ce ɗan gidan Zamanin Lokot ne. Zamanin Lokot shine yayi kaza, shine yayi kaza. Sai da muka shiga yankin sai muka ga yaran su ma ba ɗaya ba ne, ba ma sa jin yaran juna, ba a ma haɗa su ba. Malamai suka hau mumbari suka faɗi wannan. Allah a cikin Alƙur'ani shine ya yi musu togaci, yayi ya kafa musu doka suka tsallake, domin shine ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahal, har zuwa ƙarshen aya.
A ƙarshe ce fa ma fa'altum nadimina, kar ku kasance masu yin nadama akan abin da ku aikata. Kaga ba su yi wancan binciken ba, tunda mun bari suka hau, ai dan kaza ne, ai kaza ce, ai suka yi ta faɗi.
Su malaman.
Su malaman. Kaga tunda magana na gaya ma, tunda Allah ne ya gaya musu ba su ji ba, ni waye?
Anan kana gaya mana cewa malaman su ne suka fito suna nuna wanda kenan za a zaɓa.
Kuma wannan bai dace ba.
Wanda bai musu ba kuma ba za a
Bai ma dace ba ne ai. Ai bai ma dace ba wanda suka ce a zaɓen, ai bai dace ba. Ai na sake tambayar shi kuma zan mashi raddi gwargwadon fahimta ta. Da suka ce a zaɓi shugaba Muhammadu Buhari shine mai kirki, ina kirkin? Shine mai gaskiya, ina gaskiyar? Shine mai tsantseni, ina tsantsenin? Shine mai bin doka da oda, ina bin doka da oda? Duk wannan guda hudun kowanne ɗaya zan fassala maka shi, baka misalan da babu ɗayan da yake iya aikatawa.
To, masu kallon mu, kun ji muka zanta da ɗan auta dangane da za mu iya cewa za mu iya kiran shi raddi dangane da karatu da Sheikh Kabiru Gombe yayi, kuma ya nuna ya kuma kawo hujjoji a yadda ya yi a wurin wannan karatu, kuma kowa ya ji kuma kowa ya gani. To amma ɗan auta kuma ya warware, ya ce a malami ya tsaya a malantarsa, inda aka aje shi kenan, dan siyasa kuma ainihin ya siyasarsa. To amma ba inda hirar ta mu ta ƙare ba kenan. Za mu sake gayyatan ɗan auta a kashi na biyu, domin ita ma kanta ainihin siyasa ɗin, kamar yadda ya faɗa, ba abin da babu ita a Ƙur'ani, sai ya warware mana yaya ma ake siyasan ma a shari'a. Ɗan auta, kashi na biyu in muka sake dawa za mu yi wannan.
Masha Allah.
Kila ko malaman ba su hararo wancan gurin ba.
Masha Allah.
Mun kuma gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai, Salisu.
Masha Allah. A madadin Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana subscribing, kuma ana commenting. Mun gode.